Ko a ƙas yake, to don Allah tambaya nake, ‘ya'yan garin nan yaya suke, da ƙauyen da daɗi yake, ku kuma ga ku da kyaluwa, ga wani can ma kai haba, ko kallo na ba zai yi ba, kai yaran can ka ji ba, wai ni ce baka sanni ba, dubi Kabiru ku lura ba, kishi yake ji ga ruwa. Dan na ga dukka wahala, ga ka da fuska kamila, ga ka da kyawun salsala, amma aikin wahala, na so duka ya jagula, kyawun halittar ka ɗan uwa, ni dai kana burge ni ni, ba yau ba ma tuntuni, mai fuska mai kwarjini, don Allah kar ka bar da ni, juyo fuskar ka in gani, menene ya ka faruwa?
Amma yar nan kin sake, lallai da tsaurin ido kike, wannan aikin da muke, abincin mu ciki yake, ke kuma kushewa kike, dan Allah ku ji yan uwa. Wai har kice mini ga ruwa, to ba na jin kishin ruwa, ke ki da kayayyaki yar uwa, na gode miki da yawa, na naki na ban sha'awa, ke birni kika rayuwa, cancan burgewa kuma, mu yan ƙauyen dindima, da birni muka takama, ke yar birni ce kuma, dubi shigar ki kalar sama, ta isa ma ai sha'awa. Dan haka ke ce a bar yabo, ga tafiyar ki dabo dabo, ba a siyan ta kwabo kwabo, sannu budurwa ga mai rabo, aikin fa ƙarfin lalabo, dan sai in shiga damuwa.
In dai kana yi ya isa, ni a gani na ka isa.
Ta wace hanya na isa, na nafa ni aiko kusa.
Ni dai na ce ka isa, na da maka maka rayuwa.
Mun amsa min yarda mu, ya kake neman ka ba da mu, soyayyar ku gare mu mu, gudunmawar ta kusa da mu, min shaidar ta kan mu mu, dan haka mu babu damuwa, dan haka mu babu damuwa, dan haka mu babu damuwa.